Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blow. Kuma kullum shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu kuma ba da dauna domin tattauna maudu'ai nau'i daban-daban wanda suke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan al'amuran da ke kai suna komowa. Har wa yau dai muna nan cikin maudu'in nan wanda adda tasiri da muhimmanci ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara, wato taɓarɓarewar sha'anin harkar tsaro a jihar Zamfara. Kuma muna ci gaba da zaƙulo masana ko masu haƙƙi da abun kai tsaye domin mu shigo da su wannan ɗakin mu tattauna, mu samu ko kuma mu fahimci iya fahimtar su da basirar da suke da ita dangane da wannan al'amari da kuma matakan da suke ganin idan an ɗauka za a iya kai ƙarshen wannan matsala. Muna karɓar baƙuncin Honorable Abdullahi Abdallah, kuma ba baƙo ba ne a wannan shiri, shine coordinator na hukumar kare 'yancin 'yan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wato National Human Rights Commission. A hukuma ce wadda kai tsaye tana da alaƙa ga matsalolin da suke faruwa domin tabbatar da cewa 'yanci na al'ummar jihar Zamfara to a larger extent an yi ƙoƙarin kare musu 'yancinsu da martabarsu da mutuncinsu duk da wannan halin da ake ciki. Kuma suna bibiyar al'amuran da ke kai suna komowa tare da jawo hankalin mahukunta akan abubuwan da ya kamata a yi domin a samu a tsira da mutunci na al'ummar jihar Zamfara waɗanda suke victim na wannan matsalar tsawon sama ga shekara 15. Rabu, muna maka barka da shigo a wannan ɗaki, ba baƙo kake ba.
To, assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani an kan zan je aka da wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta.
Saratu Muhammad.
Kuma kai tsaye za mu shiga cikin wannan tattaunawa. Honorable, bari in fara da kai kai tsaye. A wai faɗan nan da ake da 'yan ta'adda a arewa maso yamma, ba ma jihar Zamfara ba.
Na'am.
Me ya fi ɗaure muku kai a hukumance? Abun nan shekara 15 ana yin shi. Kullum matsalar nan gaba take yi ba ta yamma. Wani ya fi ɗaure muku kai?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ina yi ma dukkan masu sauraron mu barka da wannan lokaci. A gaskiya, kamar da kace, mu bari mu ta kai tsaye wurin magana. Babban abun ɗaura kai shine shekara 15 ana wannan abu tun daga 2011 zuwa yau misali. Amma ba a ma kama hanya ba, kuma babu ci gaba na cewa nasarori kenan. Sai dai abun da ya yi baya. Ko an ce ga nasarori, sai ka ga na ɗan lokaci ne.
Temporary base.
Temporary ne. Kuma abu na biyu wanda ya fi ɗaure muna kai shine rashin haɗuwar shugabanni na arewa gaba ɗaya. An mai da abun farko ana ɗaukar kamar matsala ne kawai na jihar Zamfara. To, kaga inda akwai shugabanci a arewa ma gaba ɗaya da ƙasa ita kanta, da tun farko da bai kai haka ba. To amma da aka ɗauka kawai matsala ne na wani ɓangare, wani yanki, wata jiha A cikin arewa.
cikin arewa.
To gashi yanzu ya kusan ya mamaye arewa maso yamma, ya shiga arewa ta tsakiya, wanda kuma ba a san inda ya dosa ba. Yana ma na so a arewa ta gabas.
To yanzu amma in ka saurari mahukunta, kullum abin da za su ce maka, in ka dibi misali yanzu kasafin kuɗi na harkar tsaro, defense budget, da security votes da gwamnonin arewa maso yamma suke ɗiba, sai kai mamaki idan kai matching investment ɗin da ake ga harkar security with corresponding result da ake samu, me za ka ce?
Tsakani da Allah, wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ba a nasara ga wannan yaƙi da ake yi. Da yawa daga cikin su wayanda ake gani jagorori ne, a maimakon a ce al'umma ce gabansu, rayuwar al'ummarsu da dukiyar su ita ce gaba da walwala, wanda shi ne ƙashin bayan gwamnati kowace iri ce, a koma wace irin gwamnati, to gaskiya sai ya kasance aljihunsu ne da kuma son rayukansu shine gabansu. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da ke sa ma abun ma ke ci gaba da ta'azzara, saboda kowa ya tabbatar da cewa matsala ta cin hanci da rashawa ta yi katutu a cikin wannan matsala ta tsaro. So in ka duba kamar yadda ka ce security board, kowace jiha aƙalla ni na san akwai jihar da tana ɗaukan naira miliyan 600 matsayin security board duk wata. Duk wata.
Sunan dai ana tallafa.
Kuma security board ɗin nan ba mu ga me ya haifar ba.
Miliyan 600 ga wata, ga shekara ana magana 6 billion kenan.
Kuma support Suke batun yaƙi Gwamnatin tarayya.
6 billion. Wanga support ne kawai fa na jiha. Yaƙi na gwamnatin tarayya ne. Akwai analysis da na gani wanda aka yi daga hawan Buhari zuwa 2021, an kashe tiriliyan 8 Ga harkar defense.
Ga harkar tsaro.
Kakka yi magana internal security, defense, Military.
Police, immigration, custom.
So kaga sai ka kasa tunanin me ke tafiya, me ke faruwa. So wannan abun kuma yana ɗaya daga cikin ma dalilin da sa, saboda babu transparency a cikin wannan matsala magana, babu accountability. Kamar da kace security board ɗin nan kawai an ce is unaudited. Saboda haka duk yadda gwamna ya ga dama haka zai kashe shi. Haka kuma a sama wannan matsala haka take. Ba a ma bibiya a gashin abun da aka ce a yi da shi an yi, inda ake so kuɗin nan su kai sun kai, wa'inda ya kamata su kai gare su sun kai gare su. Misali, jami'an tsaro waɗanda ke fagen fama, waɗanda ke ƙasa, da yawa in za ka zauna ka yi hira da su, kai ɗan jarida ne.
Reko sun sha Masu kawo ƙorafi.
Ka sani. Ka sani, mu ma ɓangaren mu, ofis ɗinmu, muna samun ƙorafe-ƙorafe wanda ba su da damar da za su fito Su koka, sai dai su biyo ta bayan fage.
su koka.
Sai kaga an ce a kai jami'in tsaro guda 100 nan, sai a kai guda 30.
Sauran 70 ne.
70 ina suke? Ina kuɗinsu? Babu. 30 ɗin nan inda ke abun, 30 ɗin nan in suka je ba za su iya competing da insecurity da ke wurin ba.
In ka dibi Girman makaman su.
Insecurity da ke wurin ba. Saboda haka za ka ga an ce ba ma sai an faɗa ma ba, dole kawai dole ka bi abun da ka isko wurin ƙasa. In kuma baka je ka zauna ba, ka samu matsala da authority. In kuma ka je, ba za ka iya taimakon al'umma ba, kanka ma ba za ka taimaka ba.
Saboda limitation ɗin da kake.
Saboda kana da limitation, numbers ɗinku are outnumbered, makamanku a all those things. So kaga duk irin wannan matsalolin suna nan baje-baje. A gaskiya ma damar haka za a ci gaba da wannan tafiya, to ina tabbatar maka da cewa ba fata ba ne, ƙasa za ya canyewa gaba ɗaya, don ya kama hanya, kowa ya gani ya kama hanya.
Faɗa. Ana kallon matsala.
Amma ma damar an samu shugabanci nagari wanda zai bibiya, wanda zai sa ido, wanda zai je tsaye, in Allah da koya ne zaka ga ana samun sauƙi.
Mu je tambayar ke.
Shin kun gamsu da matakan da gwamnati ke ɗauka domin kai ƙarshen wannan matsalar fama da ita dai?
To, In kika ce gwamnati, kin ce gwamnati in general. Akwai gwamnati ta jiha, akwai ta tarayya, akwai ta local government.
Duka. Kana iya
Duka tsakani da Allah ba mu gamsu ba. Yau kuma ba mu gamsuwa, duk da yake wasu suna cewa suna da limitation a ciki. Yau misali local government, na ina engaging nasu lokaci-lokaci saboda ina samun koke-koke. So akwai ina kiran su su zo har office ɗina, ciyamoma na local government ko sole administrator za a ci. Za mu zauna, za mu yi magana, za su gwada mana evidences na iya effort ɗin abin da suke iya yi. The highest they can do is to report. Ba su iya komai daga nan, saboda ko da daga cikin aljihunsu wasu ma ba su da kuɗin da za su ba da wani abu.
Tunda resources
Saboda account ɗin nasu ba hannunsu yake ba, sai abin da aka baka. Bangaren local government kenan. Bangaren jiha, gaskiya akwai gyara sosai wanda gwamnatin jiha ya kamata ta yi game da wannan matsala. Wannan matsala ba karama ba ce, kuma al'ummar ta ta shafa kai tsaye. Saboda haka kuma sun yi amfani da wannan damar wurin cin zaɓe, especially ita gwamnatin Dauda. So ya kamata a ce duk hanyar da zai bi al'ummar shi su samu sauƙi, kowace iri ce, ya bi ta.
Ya kamata Tunda alƙawali ne ya ɗauka.
Don me? Don ya cika alkawarin da ya yi ma al'umma shi. Misali, ɓangaren makamai da sojoji da 'yan sanda da DSS da duk sauran jami'an tsaro na gwamnatin tarayya ne. Doka ta ba da wannan dama.
Amma lokaci a wannan lokacin bai hana gwamnatin jiha ta tallafa musu da wasu abubuwa da suke cewa ba su da ba. Ko da mai ne, wanga mai ka bada, in ka bada kuma ka yi bibiya ka tabbata an yi amfani da shi lokacin da kuma inda ya kamata a amfani da shi, ba kawai ka bada ka je ka yi kwance ba. Misali, last week akwai lokacin da bandits suka tare wani wuri, na kira wasu jami'ai na tsaro wanda kuma suka ce wallahi in suka yi nan sai bandit su yo nan, in suka yi nan sai so bandit ɗin ma suna da bayanai cewa sun san bakin man da aka ba jami'an tsaro.
Suna da intelligence. So don haka za a ƙure su.
Saboda haka za a ƙure su, su ƙarar da man, ba su iya komai bisa hanya kafin yini ya ƙare su kuma su operation da suke so. Ka fahimci bayani na?
Ƙwarai ko.
So kaga nan wurin gwamnatin jiha tana iya shigowa. Misali, kowa ya san lokacin El-Rufa'i ya yi ƙoƙari wurin samar da zaman lafiya tsakanin Kaduna zuwa Abuja.
Ƙwarai ko.
So ka je ka yi kwafin me ya yi, ka gano me ya yi, wace irin jajircewa ce ya yi, wani commitment ya yi, me ya bada, me tallafin me ya ba ko wani ɓangare na jami'an tsaro. Misali, wani ɓangare ɗaya kenan. Abu na biyu, gwamnatin jiha ita ke da haƙƙi na duk wani wanda ya shigo jihar Zamfara bai fita ba aka yi attacking nashi. Ya kamata a ce ta tallafa mashi ko da da magani ne, pre-medical bill yana da muhimmanci. Welfare tana ɗaya daga cikin backbone na kowace irin gwamnati ce.
Ƙwarai ko.
So pre-medical bill za ka je ka samu ba hita batun jami'an tsaro, mutane waɗanda aka harba, waɗanda wannan abun ya yi displacing, ba su da iyaka, sannan kuma ba su da gaba, ba su da baya, ba su da abun da za su iya makansu. IDPs da muke da su suna gararan ba. Kullum ina magana, ba ƙaramin tashin hankali ba ne gare mu nan gaba kaɗan.
Wai dama ina so
Babu karatun addini, babu karatun boko yaran nan.
Kuma babu kula daga gwamnati.
Sannan babu kulawa da ko da wani ɓangare na gwamnati ko al'umma. Kullum muna fama da wannan cases ɗin. Yanzu haka ina da yarinya wadda she's abandoned, she's just 3 to 4 years. Yanzu watan ta 3 hannun office ɗinmu. Ba a san iyayenta, ba su mutu ba, amma ba a da trace nasu. Tsinto ta aka yi aka kawo.
Balle wanda zai yi mata lalura.
So irinsu suna nan ba su da iyaka a cikin jihar Zamfara. So kaga haƙƙin gwamnatin jiha ne wannan. Dan 'yan jiha ne.
Ƙwarai ko.
An yi displacing nasu, an ina suke, ya za a ilmantar da su, ya za a kula da lafiyarsu, ya za a kula da mutuncinsu. Haƙƙin gwamnatin jiha ne.
Ƙwarai ko.
So kaga ɓangaren gwamnatin jiha kenan. Sai ɓangaren gwamnatin tarayya. Ma damar aka samu political will, aka samu commitment, wannan matsalar da muke fama da ita, ni ban ga wani damuwa ba.
Amma Abdullah, wannan wani zai mamaki.
Kuma dole sai an haɗa gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Da a ce akwai synergy.
Eh, dama tambayar da na so in ma in kace political will, gwamnatin da ke ware tiriliyoyin kuɗi tana budgeting matsaro, ai iyakar will kenan.
Dole sai sun haɗu, ko suna so ko ba su so. Eh. To amma kuma ai amma ai na gaya ma bayanin farko, na ce zurarewa suka yi wani wuri.
But where is the problem? Eh,
An bibiya an da aka ce ga abin da ai budget sai breaking nashi ake down.
ƙwarai ko.
To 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 kuma za a ga abin da za a yi da shi.
Periodic time to time.
Every kobo spent an san a menene, an bibiya an gani abin ya je inda ya kamata ya je. Ba a bibiya, babu kuma wanda ke bibiya. In ma ka ɗebe ƙungiyoyi masu zaman kansu masu zuwa suna tallafawa, suna ma ƙoƙarin kirawo ɓangarora na jami'an tsaro ma kansu, su kansu kaga babu synergy tsakaninsu kwata-kwata. So kaga ta yaya za a yi nasara inda uwar kuɗai uban kuɗai amma kowa ya kama gaban shi?
Yanzu Abdullah, ina so mu dawo ga case nan na 'yan gudun hijira, wato IDPs.
Na'am.
Shin yanzu akwai tantagarar ƙididdiga na yawan su?
Oh.
Sannan in akwai, a hukumance ya kamata a ce gwamnati ta yi managing crisis ɗin na IDPs?
Mm. Eh.
Ka dai san mu Zamfara an riga an gina mu bisa aƙidar cewa idan aka yi camping nasu a matsayin gudun hijira, social vices na iya haddasuwa.
Mm.
Issue na rape, issue na menene, ko yaushe ana kawo wannan bisa Mahanga addini a kara.
Mm. Mm.
To amma idan ka kasa camping ɗinsu don tsoron social vices, amma kuma a gwamnatance baka san cin su, baka san shan su, baka san inda suka kwana ba. Shin ka kauce ma matsalar?
To, in ka kawo dalilin cewa wai in aka yi camping nasu za a samu social vices.
Akwai wannan insinuation.
Eh, ai shi ne in ka kawo shi, ai shi ne in fara yi ma. Ni ina da cases daban-daban wa'inda muka yi intervening akan 200 da za ta ci abinci.
₦200.
Ake dinga amfani da ita. 400, 500, haka ake amfani da mata. Muna da wayannan cases din. Muna da su, mun yi intervening da yawa. Ina gaya ma, to kaga maganar a ce social vices, yanzu ma aka fi samun social vices Da aka bar su sake.
da an ka ba su sake.
Saboda suna nan cikin al'ummomi, cikin ba su da kuma wurin kwana. So wasu ba zuwa aka yi, in aka ga mai dama-dama sai a ɗauke su, sai a ba su wuri ba don Allah ba.
Don da ya amfani.
Don abin da za a amfana da shi daga wurinsu. Kuma da uwa da uba ba su iya taimakon kansu don ba abin da za su iya yi. Su kawai in ba mutum ne ke cikin menene ake cewa rijiya ko takobi aka ba shi zai riƙa. So shi yasa muke cewa babu makawa gwamnati dole ta shigo. Kuma wannan abun da kake nema na ƙididdiga, ta yaya za a san ƙididdigar mutanen da ake displacing daily a jihar Zamfara in babu a hukumance ƙididdiga ta cewa an tada gari kaza rana kaza, an tada gari kaza rana kaza, wasu an kashe kaza? Kowannen babu wannan ƙididdiga, babu.
Amma me Ministry for Humanitarian ke yi?
To, kawai in pressure ta yi yawa ne za su zo su ɗan intervening. In an samu intervention na NEMA, in an samu intervention na World Food Program, in an samu intervention na, you get it, su ne dai sai a ɗan nemo su, a ɗan wanda aka gani camping, wanda suka camping kansu within societies. Sai wasu kuma ma za a ɗauke su. Akwai lokacin da muka yi wani complaint, sai aka ɗauke su, aka ba su abinci, aka ce a lokacin za a mai da su garuruwansu. Meanwhile garuruwan nan babu wanda ada tabbacin lafiyar garuruwan.
Ba tanadin
So irin wayannan suna nan da yawa, amma saboda kar a ɓata ma gwamnati suna, sai aka kito babu makawa, sai aka nemo kantoci, an ka loda kayansu, an ka loda su, an ka loda ɗan abin da za a ba su, an ka halba su.
Da ɗayan ma wani incident ɗin zai faru.
Zai sake faruwa shi suna sadi. So babu yadda za a yi. Kullum muna kira gwamnati, aƙalla halin da muke ciki yanzu a Zamfara, ya kamata a ce muna da 3 IDP camps.
Maybe one
daga one in each senatorial zone. Shi muke ta kira, at least ta duba ta yi wannan, so that za one zai ba da dama a samu ƙididdigar wuraren da aka tada. Abu na biyu, zai baka dama ka yi planning ma mutanen nan da wannan abun ya shafa. Abu na uku, zai ba da damar ka kula da su, wanda za ka kauce ma wannan social vices ɗin da kake cewa in aka yi camping ɗinsu za a samu. To yanzu ma aka fi samun shi. Abuse ɗin da ake ma displaced person, wallahi ba ma gaskiya ba ne a jihar Zamfara. Sannan ka zo kawai ka tsaya bakin tasha nan ƙarfe 6 zuwa 7 na safe, ka dinga ganin yadda suke gararan ba. Just recently na ga wani dattijo ya kai shekara kusan 60 da yan yarinya ya shekara 3, 4, ko riga ba ta da, wurin ƙarfe 7 na safe zai dan shiga da ita cikin tasha ya dan wanke mata fuska. Imagine, idan suka kwana, nobody knows, ba wanda kuma yake damu. So irin wannan matsaloli, ta yaya ma wai har za a ce ana neman sauƙinsu? Babu. Ko hanya ma ba mu ma kama ba tsakanin da Allah. Zan babu wani taimako ko wani ɓangare da ake yi. Gwamnatin jiha ba ta yi, gwamnatin tarayya ba ta yi, gwamnatin talaka gama ba su da abun da za su iya yi su kuma. The little they have, kawai za su na kila waɗanda ma ke serious ne suke ɗan iya ziyara. Amma gwamnatocin jiha, ka gaya min kwamitin da an ka aje wanda ke ziyarar Waɗanda aka yi displacing, waɗanda ke ziyara ya je ya yi assessment na inda aka yi attacking, babu shi, ba ɗaya. Ko ya kamata a ce duk general hospital ɗinmu da muke da su an ba da standing order cewa duk wanda ya zo da irin wannan matsala, to za ka gansu sun zo suna ta yawo da takardun magani, ba su da gaba, ba su da baya, an displacing nasu, ba su da kuma abin da suke da ko ba su da, kuma suna fama da ciwo. Wasu za ka gansu da halbi, ba abin da ba wanda ya damu da su. Yan jiha ne, yan jiha ne. So wannan damuwar gaskiya ba karama ba ce.
Jehota mai hajiya.
To a ganin ka, idan gwamnatin Zamfara ta yi tsayin daka da ba za ta yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda ba, matakai ya kamata a ɗauka domin kawo ƙarshen wannan matsalar?
Ka san matsayin mu gwamnatance ba sulhu.
Haka.
To amma in reality yanzu kai idan ka ce ba option tun da haka gwamna ke so ko gwamnati ke so, to waɗanne matakai ya kamata a ce an ɗauka? Because in ka ce ba wannan, ya kamata kai provide alternative.
To, cikin matakai da ya kamata a ɗauka shine a ƙara zama proactive ga matsalar nan ta tsaro, a ƙara sa ƙaimi, a ƙara sa commitment. Yanzu misali, kamar yadda na ce, social welfare ta bayan Allah nan da ake ta displacing tana da muhimmanci sosai. Iliminsu da na 'ya'yansu yana da muhimmanci sosai, lafiyarsu da ta 'ya'yansu, shelter tana da muhimmanci sosai. Sai ka gaya man, cikin shekarun nan da aka yi na ba za a yi sulhun ba, ba wanda ya ce dole sai ka yi sulhu. Ka gaya mun mutum nawa aka yi intervening aka samun ma shelter cikin bayan Allah nan? Sannan ka gaya min, akwai ranar da ba za a yi attack ba a Zamfara?
Gaskiya ba.
Babu. Duk kuma ranar da aka yi an tada ƙauye. Yanzu misali, nan shekaran jiya Jan Bako, wannan garin dole ya tashi. Ba Jan Bako ba, garin Gusau ya tashi.
Gusau?
Duk wani mai hannu da shuni da ke Gusau da aka yi attack ɗin nan na Musa Mallaha, aka zo aka yi na Isiya Lala, babu wanda bai bar garin Gusau ba.
Lala.
Duk yanzu mu ne kawai a cikin garin nan wanda ba mu da inda za mu, misali.
Mu wanda
So kaga wannan matsalar kadai ita ma ba ƙaramin matsala ba ce, saboda duk wani mai hannu da shuni yanzu yana barin garin nan ne. Economy ɗinmu ƙasa yake ƙara yi, saboda tattalin arzikin ma su wa'annan ɗin suke ɗan jujjuya shi.
Da baƙi da ke shigo.
Misali, baƙi, wanda baƙo zai shigo?
Da baƙi da ke shigo.
To ina baƙo zai shigo Zamfara? Kai in za ka tafiya Funtuwa sai ka yi ban kwana da matarka. Ba ka da wani option. Amma misali, mu mun ga cewa gwamnatin jiha, mafi yawan jami'an gwamnatin jiha na Zamfara, in za su bar garin Gusau su tafi Funtuwa, ana musu
Da nuna jami'an tsaro.
To me yasa ba za a matalaka ba? Don Allah.
Tunda shi ake mulki.
Me yasa ba za a matalaka ba? Ka gane, in za su taho, iyalansu dama su duk ba nan suke ba.
In ma za su zo sai
Iyalansu gaba ɗaya ba nan suke ba. In za su shigo kuma Funtuwa, mota ka tsayawa, escort ka tsayawa ya taho da su.
Gaba da baya.
To me yasa ba za a yi ma talaka wannan ba? Tun da abun nan ya gagara, cikin abun da nake gani ya kamata gwamnatin jiha ta yi tsaye a kai shine ta siyi tsari mai kyau wanda za a kiyaye rayuwa da dukiya mutane, especially hanyar nan dole sai an bi ta daga Gusau zuwa Tazami.
Ba dole ɗan
Bai kai kilomita 20 ba, amma daga nan ka shiga cikin wani hali har sai ka wuce Shemi, around 60 kilometers.
62, 63.
Around 60 kilometers. To in har an gwaji checkpoint, abun nan bai magani ba. Checkpoint ma banda extortions, even though with that ana dan samun sauƙi, amma kuma mutane da yawa sun tabbatar da cewa in between the checkpoints ɗin nan suke fitowa su yi operation kullun, kuma kowa ya tabbatar da wannan. In between akwai checkpoints ɗin a To a canza wannan tsari, a fara patrol.
A ƙwarai ko.
In za a yi patrol, federal government za ta shigo, state government dole ta shigo ga wannan maganar. Sannan ya kamata a ce an samu wani standing committee wanda ke bibiya, wanda ke da ƙwarewa, wanda ke sa ido ga abubuwan nan da ake yi. In gwamnatin jiha ta sa kuɗi, dole ta ajiye mutane da za su bibiya su tabbata cewa kuɗin nan an yi amfani da su inda ya dace. Misali, motocin da Za su bar garin Gusau su tafi Funtuwa, ai escorting nasu yadda ake escorting officials na state government, ai escorting nasu at least su tafi daga can a ɗauko wasu su dawo misali. Abin da ake yi hanyar Magami kenan, Ɗan Sadau, shekara da shekaru. Tunda abin ya zama haka, dole sai ka yanki biza, gwamnati ta yankan mana biza shiga.
A ganin gwamnatoci suna tsoron a ce sun kasa in sun kai wannan.
Ba ai ba tsoro ba ne, magana ce ta gaskiya, magana ce ta abin da ke faruwa. Yau ɗin nan an tare hanyar ta zame 'Yan Duto misali. Yanzu yanzu da muka samu kira, muna nan zaune, wanda ya bar ofis ɗina ke tabbatar man cewa da ƙyar suka sha nan wuri. So kaga wannan abun is concurrent, is daily, abun da ke faruwa ne kowane lokaci. So dole gwamnati ta yi tsari, gwamnatin jiha ta yi tsari na kiyaye al'ummata. In wannan ya kamata a yi, ta yi funding wannan ɓangaren, ko da na wurin security board suka je, at least an san Security board.
Ga sunan shi ma dai security.
To at least an san cewa ya yi protecting life na al'umma.
Kuma ya building confidence.
Kuma an building confidence, kuma wannan zai sa 'yan Zamfara da yawa sun yafe Zamfara, balantana wani baƙo ya shigo.
To amma yanzu Abdullah, kai a
Duk wanda ka je wurin shi Kaduna, Abuja, ɗan Zamfara ne. Wani zai ce shekara 5, shekara 6, wallahi bai shigo Zamfara.
To amma a ra'ayinka, kai kana goyon bayan rashin yin sulhun nan? Because Shehu Mai Shanu Gulubba a nan ɗakin shekaran jiya yake cewa shi yana ganin gwamnonin nan ma irin namu na Zamfara da Katsina sun ƙyanƙyashe kafa, sun kace ba su yarda da sulhu ba, su ma fahimci sulhun ba. Ba wai ana nuhin kawai a daina yaƙa 'yan ta'adda, shi a fassara shi a jawo su bannar da sun kai ta wuce su, a'a, ya ce hatta da integration, rehabilitation na ga mutane is part of sulhu. Ya ba da misali, ya ce yanzu akwai wadda mijinta ɗan ta'adda ne, tana da 'ya'ya da shi, amma ba su jin daɗin abin da ya kai, amma saboda ba a yi attempt na a rabo su da wa'anga ɓaragurbin ba, zaman dole suke yi da wa'anga ɓaragurbin, ba don suna goyon ba abin da suke ko suna sha'awa abin da suke yi. Mi gwamnati ta yi na ta yi creating safer zones a ra'ayin shi na waɗanda suke ba su sha'awar ta'addancin su koma can, in shanu ka rasa a baka wasu, in gonaki ne a ɗiban musu su fara. A an zo an yi da ba sulhu kuma an kasa kai ƙarshen yaƙi da mutanen.
Babu yadda za a yi bi a kai ƙarshen yaƙi da mutanen nan lokacin da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha suke sa'insa, suke yarfa yarfa ma junansu. Babu radda za a kai ƙarshen wannan matsala ma damar ba su haɗa kai ba don ceton al'ummarsu dukkansu, da ta jiha da tarayya. Al'umma dai ce ta take ita a kanta ne suke sama. So in dai ba su haɗa kai ba, babu yadda za a samu su. Abu na biyu da ake magana shine da yawa daga cikin su kansu ɗan ta'adda, in ka za ka je ka bincike su, ba su son abin da suke, wasu ba su benefiting ma abin da suke. Akwai bayanai na sirri da muke ta samu, tunda dole muna hulɗa, kowane ɓangare information na zuma. Mutanen nan na ƙauye, akwai waɗanda za su ce in suka shigo gari a kashe su, in suka tsaya nan ƙauyukansu a jiya isko su a kwashe masu dukiya. Sannan kuma in kuma ba sojoji ko 'yan CPG ko 'yan sa-kai suka zo operation, su kuma kashe su. So sun shiga tsaka mai wuya. Wasu ba yanda suka iya, dole sai su gangara sun je sun aishi bindiga. Har gobe akwai irin wannan, akwai irin suna nawa da yawa. So kaga wannan ɓangaren kenan. So ma damar gwamnati ba ta tsaya ta kalli wanga abun holistically ba gaba ɗaya ne, ta yi wani standing committee wanda ke da ɓangarora, ta kowane ɓangare ya duba al'ummar ta dai ce mafi yawa kashi 90 cikin 100 na wa'annan da ake kira masu kansu 'yan ta'adda 'yan jihar Zamfara ne. Mu dai namu na nan Zamfara an san su, an san iyayensu, an san wuraren zaman su. So sai kai mamaki, har in ma yaƙin za a yi, to me yasa ba a kai yaƙin gidajensu ba misali? Ɓangare na ɗaya kenan. So ɓangare na biyu kuma, me yasa ba za a yi tuntuɓa ba? Me yasa ba za a tsaya a yi karatun ta natsu ba? Da yawa daga ciki, yanzu ina da case a office wanda jami'an tsaro suka samu wasu Fulani ba su da kowace irin makami.
Ko reza kila.
Kowane irin makami suka attacking nasu, suka yi disbanding nasu, suka kwashe shanunsu da tumaki misali. Da suka kwashe su, suka zo aka yi handing over su ga command na nasu. Da aka bibiyo, da muka je muka bibiye case din, sai muka ga cewa rabi suka kawo cikin dukiyar.
Rabin sun yi awon gaba da su.
Shanuwa 39, shanuwa 18 aka kawo. Tunkiya 344, tunkiya 182 aka kawo. Da aka kawo ta aka aje ma gwamnatin jiha, da muka je ansa aka tantance su, aka tabbatar nasu ne, shanuwa biyu mun ka isko cikin 18 da aka ba da.
To ina sauran?
Tunkiya cikin 172 da aka ba gwamnatin jiha kwamiti 172, guda 82 muka samu.
Ina sauran?
Babu guda 90 ciki. Bafulatani guda ya ce man ciki guda 60 gaba ɗaya nashi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Guda 60 nashi ne.
Kuma an tabbatar nashi ne haƙiƙa.
A'udhu billahi minash
To amma ina aka ce sauran suke?
Ina suke?
A wani bayani yanka muku?
Har yanzu ba bayani. Har yanzu. Yanzu mun kusa yana ɗan abin da sa za sai har sai na yi press conference akan wannan case ɗin. Saboda mun rubuta wanda abin ya shafa, mun rubuta. Yanzu za mu masu final reminder wanda za mu yi copying kowane ɓangare, wanda daga nan in ta kama a je kotu, za a je kotu. So kaga ina so in gaya ma cewa
Eh, to amma a kuma tallake ne ko koya? Eh, because ka ce an kawo sauran.
Wannan ɓangaren case ɗin wancan jami'an tsaro daban, case ɗin gwamnatin jiha daban.
Na fahimta. Yanzu wa'yan ganan
Wa'yancan sun ɓace su ma.
Na jami'an tsaro.
An sace su.
Na ɓangaren su.
Eh, sun ce sun ce an zo lodi sun ruga da gudu.
Yanzu an hannunta
Kaga wayanda aka hannunta, wanda muna da evidence na an hannunta An ba da su ma, a ce muna ko da a ce muna ma sun mutu ne, ba a gaya muna ba.
manta ba gwamnatin jiha. Kamar yanzu irin wanga excuse da jami'an tsaro na bai su.
Yawa, to ko a ce muna cikin lokacin da aka yi kiwon su babu abinci ko wani abu, babu wani excuse till now. Kuma mun rubuta takarda ɗaya, biyu, uku, ta huɗu ce yanzu za mu yi final, wanda daga nan maybe za mu rubuta ma highest authority, that is shi the executive governor. From there we go to court, we do press conference
Hasbunallah.
on behalf of Ka fahimci bayani na.
Akwai rashin adalci.
To yanzu irin waɗannan mutanen ta yaya
Ba su haɗa dabba da komai.
Ta yaya za ka kuɓa su?
Wallahi akwai wahala.
Wani yana Nijar yake kira na, duk sati sai ya kira ni, yaya ake ciki? Suna nan suna bibiya fa.
Ah.
Kuma haƙƙinsu ne. Yana Nijar last week sai da kira ni. Every week sai ya kira ni. Abin da ya saba kenan. Abin da kawai yake da shi kenan.
So kuma case Ina zuwa case ɗaya ne a san
Wanga ina gaya ma wanga ƙwara ɗaya ne, akwai su. Ina da su. Ƙwara ɗaya ne wanda nake gaya ma. To ina aka dosa? Me aka fara? Me ake yi?
Gaskiya ba kuma
Ko hanya ba a kama ba.
Kana gaskiya.
Hanya ba a kama ba.
To yanzu da Allah zan so in ji ra'ayinka kan wanga cece kucen tsakanin gwamna da ministan tsaro. Wai me kake ganin zai haifar ma jihar Zamfara?
Abin da zai haifar ma gwamnatin jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Zamfara shi abin da ke faruwa yanzu. Kullum an sace mutane, kullum an ɗauke mutane, kullum an kashe mutane. Shi ne, no more no less. Shugabanni ne, shugabanni ne dukkansu. Kuma Allah ya ɗora musu nauyi, kuma su suka nema da kansu. So, kuma dukkansu musulmi ne. Sun yarda da cewa akwai mutuwa, kuma sun yarda da cewa akwai hisabi. Ya kamata tun daga nan su ma kansu hisabi, tun daga nan su duba tsakaninsu da Allah, in abun da ya shafe su ne, su dukiyarsu ce, rayukansu ne, ba za su zauna bisa tebur guda su magance shi ba. Al'umma ke wahala, al'umma ke wahala. Abun da muka rasa kenan a Zamfara, wanda muke ganin cewa in aka samu mutane masu mutunci, Masu girma za su dawo da girma da mutunci da darajar Zamfara. To amma in sun ka tsaya, wanga yana jefa ma wannan, wannan yana jefa ma wannan, ba su nuna girman su ba, ba su nuna mutuncin su ba, ba su nuna damuwa da al'ummar su ba. Kuma abin da zai ci gaba da faruwa shine kashe-kashe, ɗauke-ɗauken mutane. Mutane kullum suna biyan kuɗaɗe na kidnapping, ana talautar da al'umma, ana talautar da al'umma ko yaushe a Zamfara. Ta yaya wani baƙo ma zai shigo? Kuma duk garin da ba wanda duk ya san Gusau a 90s tana local government, wallahi tallahi ba duk jiha za ta jayayya da ita ba. Gusau kuma ba wani abu ba ne illa kasuwa, kuma ba wani abu da ya kawo kasuwanci in ba zaman lafiya ba Da aminci.
Da aminci.
Amma yau ɗan Zamfara zai ce ya shekara 5 bai shigo Zamfara ba. To ya taya kaka tsammanin wani ya shigo Zamfara? Da mu da Somalia me ya raba mu? Da mu da Afghanistan me ya raba mu?
Bambanci.
Babu. Duk da ni da kai, in za mu yi tafiya dole mu yi sallama da iyalai, mu rubuta wasiya mu aji.
Musamman
In ka dawo to, in baka dawo ba, baka da tabbas, baka da tabbas, baka da tabbas. So kaga ta ya za a ci gaba da wani cewa wane ne, wane ne? Ba bai kamata ba.
Shi muke buƙata.
Ya kamata a ce dukkansu in dai su shugabanni ne na al'umma, su zo su zauna su haɗa kai don ceto al'umma daga cikin musibar da suke ciki.
Kamin Hajiya ta cewa ma tambayar ka, za mu so mu ji extent na human right abuse da wannan banditry din ya haifar ma Zamfara over the time.
To.
Based on record da kuke
Ai daga kowane ɓangare, ban ma san me zan ce ba. Kowane ɓangare, in ka ɗauko ɓangaren kashe-kashen al'umma, rayuka, sai ba ko ƙididdiga ba.
Gaskiya ba.
Babu ƙididdiga, babu wanda ke ƙididdiga, saboda ba a yi tsarin da za a samu ƙididdiga ba. In ka dawo ɓangaren a displacement, shi ma wani abuse ne.
Ƙwarai ku.
Shi ma babu wata ƙididdiga, sai dai kawai abun da kai ka gani. In ka dawo ɓangaren abuse,
Wanganan physical abuse,
physical abuse, sexual abuse, shelter, waye-waye, wannan issues ɗin ba su da iyaka su ma ɓangaren.
Domin psychological yunwa da talauci.
Akwai yanzu matar da ita ke karantar da ƙauye, amma bandit ya shigo cikin gidanta, ɗakin mijinta, ta ga uwan mijinta, ga ta ga mijin, ga ɗiya, ya yi amfani da ita bisa gadonta gabansu. Ya zo ya fita, mijinta ya sake ta. Ka kwatanta halin da irin wannan mata za ta shiga. To irinsu muna da wannan kisa-kisan da yawa. Mutane waɗanda suka yi haihuwa bisa titi, mutane da suke mutuwa bisa titi akan yunwa, ba su da iyaka, ba su da iyaka, saboda babu wani tsari. So magana abuse, ban san ta ma ina zan fara ba gaskiya, amma ina gaya ma kowane ɓangare akwai shi, kuma kullum ƙaruwa yake ba raguwa ba.
Zan so kai mana ta'aliki dangane da issue ɗin social intervention na ainihin waɗanda suka samu matsalar nan, waɗanda ibtila'i ya afka musu. Kamar misali Maiduguri da jihohin nan na Yobe. To kamar tallafi da aka ba su, to munan wani irin tallafi ne, ko kuma in ce wani irin gudunmuwa ne kake tunanin an ba wa mutanen jihar Zamfara?
A gaskiya ya yi karanci sosai ta kowane ɓangare. Ɓangaren gwamnatin tarayya ya yi karanci saboda babu ƙididdiga, babu tsari, babu bibiya. Ɓangaren gwamnatin jiha ya yi karanci sosai. In ma ka ce babu, daidai kake, babu. Misali, dan dai ban iya tuna cewa ga wani abu da gwamnatin jiha ta sayi da kanta da kanta, ban sani ba gaskiya. Ka kawo interventions ko maybe World Bank ko World Food Program ko irin all those donors da suke kawowa.
Amma dai a ce da kuɗin jiha.
So gaskiya ya yi karanci sosai, ko in ce ma babu shi. Wanda in ka gani yanzu Maiduguri, ko yau ɗin nan na ga account ɗin da ake ta display a Sunna TV, wanda mutane suna ta jefa ₦1,000, 2,000, wanda kafin ka ce mai wannan yana running billions. Kuma wannan mutane yake jema direct. So munan jihar gwamnati ɓangaren ta bata yi ba.
Al'umma ba su yi ba. Ɓangaren malamai su ma na addini za ka ce ba su yi ba. Don nan Katsina akwai malami guda wanda ya yi wa irin wannan gidauniyar, wanda kuma yana nan ya gina gidaje da yawa directly. Malami guda ya gina gidaje da yawa, ya samu daga Zamfara an kai mai, an tura mai taimako. Amma muna saboda babu tsarin, babu mai sawa ido, ba mai bibiya, harkar siyasa kawai ta sa gaba, kuma siyasar da bata amfani al'ummar ba, bata amfani al'ummar ba.
Sai dai
Dan me amfana shine a samu sauƙi, a samu zaman lafiya, a samu aminci. Ina yake? Babu shi.
Tituna.
Babu shi, babu shi.
An samu tituna ko?
Eh to, ɓangaren infrastructure development, wannan gwamnatin ta jiha tana wannan
To yanzu Abdullahi, mi an makoma matsalar tsaron na Zamfara?
Tsakani da
Ga dai wanga black pictures da kai fenti.
Yanzu misali, in ka je Kaduna, suna da kwamiti na peace wanda ya shahi dukkan masu ruwa da tsaki wannan ɓangaren. In ka je Plateau suna da nasu, in ka je jihohi da yawa suna da wannan tsarin. To, mu a Zamfara an yi gidauniya trust fund shekara ɗaya da wani abu. Tsakanin da Allah ban san tallafin da gidauniyar nan sofa ba mu dai san ga ƙa'ida gidauniya it should be transparent, ya kamata a ce komai buɗe yake, yawa ga abun da aka samu, ga inda aka samo shi, ga kuma abun da za a yi da shi.
Za akwai briefing.
Saboda Saboda ba ma maganar periodic ba, ai ga ƙa'ida wannan ita da wannan gidauniya tana aiki, ya kamata a ce duk inda aka yi attack ta kai jiki wurin, ko ina ne ta kai jiki wurin don ta yi assessing ɓannar da aka yi, rayukan da aka rasa, mutanen da aka ɗauka, don kuma ta san me za a yi gaba. Ɗan tallafin za ta bayarwa ta aji na nan take, wanda za a kai wa asibiti a kai shi nan take. Ka gane? So ma damar ba mu da wani kwamiti, to har yanzu ba ta amfani, maganar gaskiya, wannan gidan ne. So ga ƙa'ida ƙila ita kamata a ce ta yi wannan amfani. To ya kamata a ce akwai wannan kwamitin wanda ya haɗa kowane ɓangare, ya haɗa jami'an tsaro, ya haɗa masu ruwa da tsaki ta kowane ɓangare ciki, wanda za a dinga bibiya ana jin halin da al'umma suke ciki, kuma ana tallafi, kuma ana rage musu raɗaɗin, don ragewa ne kawai halin da suke ciki. Inda aka ga an kasa, a yi tuntuɓa ga gwamnatin tarayya a ƙara samo tallafi, wannan abin duk zai ba da wannan dama. Inda aka ga an kasa, a tuntuɓa ga ƙungiyoyi masu zaman kansu, a tuntuɓa ga al'ummomi, ɗaiɗaikun mutane masu arziki na jiha da na ƙasa gaba ɗaya da na duniya. Da za a samu wannan, da an ɗan samu sauƙi tsakanin da Allah. To amma gaskiya babu, gaskiya babu. In ka je ka duba ma ko ita ma gidauniyar da an kai, mutum nawa ke cikin ke zaune Zamfara?
Abin is to.
Magana gaskiya, mutum nawa ke zaune a Zamfara? Mun ji wannan suna ƙoƙarin wanda za a da contact ne za su je su samu. To in sun samu sai a zo kuma a yi aiki. To amma mu nawa aka samu ba mu sani ba. Me aka yi kuma ba mu gani ba. Ina aka je? In shi gwamna wanda shi adda haƙƙi bai samu zuwa ba, to ya kamata a ce ya mandating wanda zai dinga bibiyar wannan abun, don ba ban ga wani abu da ya kai muhimmancin wannan ba a Zamfara a yanzu.
Allah ya babu.
Ban gan shi ba, babu shi.
To yanzu daga ƙarshe, kamin mu rufe hirar na, wanda ji hankali za ka yi ma mahukunta gaba ɗaya waɗanda adda alhaki ga wannan matsalar?
To a gaskiya kamar yadda ni ce, in banda irin ƙungiyoyi ma masu zaman kansu da ke ƙoƙarin jawo kowane ɓangarora, daga jami'an tsaro ne, daga community ne, daga masu hannu da masu ruwa da tsaki ne, a haɗa kai ana tattaunawa ma ana ƙara fahimtar juna. Ba mu ga lokacin da gwamnati ta yi wannan ko sau ɗaya ba. Ba mu gani ba, ko ta tarayya ko ta jiha. So ya kamata a ce lokaci bai ƙure ba, ko su dawo da hankalin su wuri ɗaya.
Yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Muna da akalla shekara 2 nan gaba. Misali 2025, 2026. Sai toward the end ake expecting a drumming Harkar siyasa.
Da harkar siyasa. Amma yanzu
To kaga muna da almost 2 years. To shekarar gabi in za su haɗu su haɗa kansu, to gaskiya za a samu sauƙi sosai.
Amma kai kaga yiwuwa haka?
Amma ban gani ba. Kuma muna kira gare su su ji tsoron Allah, dukkan su musulmi ne, sun sani wallahi tallahi akwai hisabi, kuma sai Allah ya musu hisabi. Kuma nauyi ne su sun ka ɗaukan ma kansu, su suka nema, su suka ce suna so, kuma Allah ya yarda musu ya ba su. Da gwamnatin jihar da ta tarayya su haɗu, dukkan su arzikin al'ummar jihar Zamfara ne suke ci.
Honorable
Kuma shi kan shi shugaban ƙasa ya ci jihar Zamfara.
Kware ku.
Gwamna, mutanen jihar Zamfara sun mai ɗiyauci, ya ji tausan al'ummar shi, ya dawo da hankalin shi wuri ɗaya. Duk hanyar da zai bi, ko da ya furta wani abu baya wanda yake ganin ai in ya dawo yanzu zai ji kamar ya ji kunya, in dai zai zama mafita ga al'ummar shi, to ya kamata ya sauka daga matsayin da yake ciki, ya dawo ya kalli abun nan, ya nemi duk wanda zai nema su haɗa hannu, su haɗa ƙarfi a ceto al'ummar jihar Zamfara. Gwamna, so don Allah don annabi, duk wanda zai nema kowane ne ya ajiye kowane irin bambanci, a dawo a haɗa kai. Mu shi a kiranmu.
Honorable, muna godiya da ka samu dama muka yi wa doguwar tattaunawa wadda ke tattare da ilimi da kuma jan hankali ga waɗanda alhaki ya rataya a wayansu a halin yanzu, tare da fatan Allah ya sa su saurari wannan kiran kuma su aiwatar da wannan jan hankali domin samu a gudu tare a tsira tare. A madadin shi bakon namu da abokiyar gabatarwa ta da dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.